Gabatarwa, sannan a faɗi a gabatar da limamai yadda ainihin aka tsara wajen gudanarwa. Kafin a gabatar da limamai, zan gabatar da ainihin Khalifa Sayyidi Muhammad Bashir domin ya faɗi ‘yan kalmomi dangane da ainihin wato wannan tsari. Kamar yadda aka sani, Khalifa Malam Muhammadu Bashir amini ne na Alhaji Tijjani Rahman, tare suka taso tun da jajayen sawu. Kowa ya san kowa yadda ainihin yake ciki da bai. Saboda haka gashi ya halarci wannan zama, za mu nemi ya yi kalmomi domin sanyawa wannan taro albarka. Sai dai bismillah. Suna ɗaukar kula. Suna ɗaukar kula.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Sayyidina Maulana Muhammad al-Fatih al-Khatim wa ala alihi wa sahbihi al-azim. Ni jagoran ma ni ban ga na duba, na duba, ana biki ina ya shiga?
Gashi sai yana kallon ka.
Tun da na sauka nake zagaya ido na, nake duba ido. In ka ɓuya to ba za a zo ƙirjin biki kuma ya riƙa ɓuya. Da alhamdulillah, yan uwa, mun godiya ga Allah da Allah ya nuna mana wannan rana. Kamar yadda Malam Abdullahi ya faɗa a huɗuba, wannan ita ce Juma'a ta farko a cikin wannan wata mai albarka, watan Muharram. Dama kuma wata ne mai alfarma. Kuma gashi ita ce Juma'a ta farko a wannan masallaci mai albarka. Kamar yadda shehi ya ja hankali a cikin huɗuba, kuma shi kansa mai gabatarwa, shi Malam Nura ya ja hankali. To mun san dai an daɗe ana raya wannan waje. To ya kamata rayawar ta ci gaba kuma a ƙara abin da ya samu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya alheri. Kuma Alhaji Tijjani Abdulrahman, wanda mun ka je can Zangon Bare-Bari, ɗan gangaren baka ji ɗan gangaren ba za a gane shi. Allah ya ƙara arzikinsa. Shi kuma shi Abdulrahman, Allah ya ƙara masa rahama. Kusan ni abin zan faɗa kenan. Allah maimaita mana, Allah nuna mana ya irin wa'annan ayyuka na alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, yan uwa, mun ji Sayyidi Muhammadu Bashir ya gabatar da ainihin wannan kalmomi na godiya da fito da kuma cikin biki don kowa ya gani. Yanzu zan nemi Khalifa Shehu Tuhami Shehu Atik, shi ma zai yi 'yan kalmomi, sannan ainihin mu ci gaba. Har
Alƙur'ani yana gaya mana, yana cewa balad tayyibu yakhruju nabatuhu bi izni rabbih. To kusan da abin da aka yi shi ba da ba mamaki. Saboda tun muna yara muke ganin yadda yake kyau dala gurin shi a nan, tun ba mu san shi ba. Kuma kamar yadda sai shi ke cewa alƙara, ni na ɗauka ma cewa kusan kawai nan ne gida, ɗa ne da cikin ɗayan shi ma Tijjani. Amma na tabbatar ‘'ya'ya ne na ruhi, amma ban bayyana cewa ‘ya'ya ne na ruhi ba, sai da muka ƙara girma, muka ƙara girma. Ba abin da za mu ce sai duk wanda ya dashe mai kyau zai girba mai kyau. Ba zan tsawaita ba, illa dai ina fatan cewa ni ma an samu wani masallacin, Malam Abdullahi taimake ni in samu nawa.
Ai, Ali ba kai suka idan makurwa, inda kana tare da shehi, ai an gama kuran. Wata rana za ka gani na zo da kandiri da rawani.
Ya yi kyau.
Ƙwarai kuwa. Muna nan da su da waɗanda mun kafa da waɗanda kuma muna niyya ai buɗewa insha Allah. Kuma dama manya ake nema su jagoranci. Ɗan uwa, mun ji Khalifa Tuhami Fati abin da ya faɗakar cewa bai yi mamakin kafuwar wannan alkhairi ba, domin Allah in ya faɗa abu to yadda ya faɗa haka yake faruwa, ko kai baka gane ba to haka abin yake. Wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi idhni rabbih wallazi khabutha la yakhruju illa nakida. Wato gari ko ƙasa mai tsarki, ƙasa lafiyayya, su manoma sun san abu da ake nufi. Lafiyayyar ƙasa in an yi shuka a kanta to babu abin da zai fito sai yabanya kyakkyawa, za a ga ainihin ta fidda kai da ƙwayoyi masu kyau. Amma wallazi khabusa, ƙasar da ake kokwantar lamarin ta kuwa ko kuma mara kyau, in an yi shuka a cikin ta to babu abin da za ka gani ya fito sai buturi. Eh, na san yara 'yan bani ba su san buturi ba, amma dai yau manyan da suke sauraro na sun san abin da ake nufi buturi. In ka je ka tarar da dawa ta fidda kai gata, amma kuma sai kan ya ƙi yin ƙwayoyi masu ƙwari, kuma ainihin yawon tankware, in geron ne yan ƙwayoyin yan ƙanana ƙanana, kuma ya yi wani tankware ya tankware, to shi ake kira butuli. Ba zai yi ƙwari ba. To wannan magana ce Allah ya yi. Idan aka samu aure mai kyau tsakanin uwa da uba, to ‘ya'yan da za su biyo baya to masu kyau ne. Shi ne dunkulallen magana. Kyau ta hami abin da yake nufi kenan. Saboda haka wato wai nuni yake yi, in za ka yi aure ka je ka duba ka darje, ba can ake kallo ba tukuna, ba can ake kallo ba, me addininta. To kawai mar'atu arba'in, ana auren mace dan abubuwa guda huɗu: limaliha wa jamaliha wa hasabiha wa diniha. Fa alayka bi zati din taribar yadaka, ko fa zafar bi zati dini. Ana auren mace dan kudinta, dan kyanta, dan ainihin danginta, dan addininta. Amma ka ce ka rabota da mabocin addini. Allah ji kai shehu sani gaban ga littafin sa Mir'atu Shubban, ya ce da za a samu kuɗi da ainihin kyau da kuma dangi kyakkyawa da addini su haɗu lirabbatil baiti, ya ce faƙatan masurur lizauji. Da za a samu duk waɗannan abubuwa su haɗu ga mace, a farin ciki ya tafi daga mai gida mala. Saboda haka muna fatan Allah subhanahu wataala ya saka. To ba zan aje abun magana ba, muna da ainihin Shehu Sukairij, Khalifar Salga, insha Allah shi ma zai faɗa kalma kafin ainihin abin, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على الفاتح الحاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. To ni ma dai kamar yadda Halifa ta mai dan faɗi kalma karama guda ɗaya tak, shi daman wato ko masu hikima Larabawa, wani mawaƙi yana cewa al-ilmu wal ahlaqu turbatu in tafsid al-ard tazhabu ni'mal baqar. Kaga wato duk inda ko ruwa ma Allah ya saukar da ruwa a fago ba za a iya shuka ba, amma idan ruwa ya sauka a waje na ni'ima ya ai sai shuka. To wanda shi ya da aka hikima bayan alƙwarin, to Larabawa masu hikima suna misali da irin wannan. Duk kayan da ma Nura faɗa, aure nemi zuri'a mai kyau huɗu ne, amma addini shine akan gaba da komai. To sa haka ba mamaki kamar da Sayyidi Bashir ya faɗa, Alaihi ya ɗan gangara ma kai muna saurana ya fi fiye da haka. Domin me? Ai mun gani Alifa Malam Isa Rabi, ai duk wani abu da ake ba wani abu ne, ai abu ne na kakanninsa. Kakan can da babansa duk sun bauta wa ilimi, sun bauta alƙur'ani. Amma yanzu gashi albarkaci. Ai shi yasa shi dama kuma abubuwa na alheri in ka yi shi ba lalle kai ka shuka ba, amma ba maki a 'ya'yanka ko 'ya'yan 'ya'yanka su shuka. Gayi ai gaban kisa Annabi Musa ce ta da Halliru can ƙarshe, wa ammal jiyaru fa kana ligula mai da yaci ban fil Madinati, can yake cewa ta tawo kanzo wa kana abu ma can ya ce Saliha.
Saliha.
To duk haka abu yake, in dai za ka yi abu na alheri to in Allah ya so ya yarda. Ba zan manta ba, shi Abul Fatih ya taɓa gaya mu wata kalma, ice Skyridge, in dai za ka tsaya kai wa Allah abin da ya kamata, kai addu'a, to za ka gani. Ko ba ko da furfurar kas lokacin da ƙuruciya ma ni ban fa ko gemun nan ba ban fara shi ba, na ta furfura yake gaya min, yake cewa ka tsaya ka yi addu'a, ka tsaya, ka tsaya a ƙofar Allah, ka rabu da kowa.
Kai abin da ya kama ka kuma ka bi bayan Allah salihai. To insha Allah ko ba gani ba to bayan bayan ka, to ba ga duk muna gani ba. Yanzu ba albarkacin man sarga muke cewa man sarga na san shi, na san wanda ya san shi ba. To amma ka gashi, to saboda haka don Allah don Annabi a tsaya in a ba hanyar tabarkin nan namu da ake nuna mana. Wallahi ya haƙuri, a gaskiya ake. Wallahi in dai ka riƙe shi, ka riƙe bayan Allah salihai, ka yi haƙuri, wallahi za ka gani. Za a gani. Kun balantana kuma a can. To a duniyar nan ma kafin ka tafi sai ka gani. Dan dai yanzu kowa ya san Shehu Malam Tijjani. Dan Alhaji Tijjani ɗan ƙanƙaran nan akwai matar Shehu Malam Mudi Hafsatu. Lokacin da aka wallahi shi kullum da azar shi ake aikowa ya kai mata abinci da rana. Kullum akan keke. Ni ina yaro ƙarami na tun a nan ma ni na san shi, ban ma san kowaye ba. Wallahi tun kai shi gashi nan. Kullum shi ke ɗaukar abinci daga ƙofar bai kawo don gidan Salga yake kawo mata. Saboda kun san ce ma Tijjani Allah dai Allah ya masa, to ba zan ce abin da yawa da yake abu. To mu kuma ka san da abin yanda yake. Amma abin nan dai shinkafar nan wala kullun gashi nan. To saboda haka duk abin da Malai Tijjani ɗan kankare yayi, to wallahi ni a wajena da saura ma. Da saura. Dan muna sauraron Allah tabaraka ta'ala sai ya masa fiye da haka. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam. Alhamdulillah, yan uwa Shehu Sukari Abdullahi Salga kenan. Muka ji kalmomi ainihin wato masu ban sha'awa shi ma daga gare shi ainihin dangane da farin ciki na buɗe wannan masallaci mai albarka. Shehu Sukari kamar yadda ainihin wato yake, yadda sai dai Bashir da ɗan kankara suke can da jajayen sawu, haka muke da shi can ainihin muna yan mitsi mitsi. Tun muna yan mitsi mitsi lokacin ainihin wato tare muke wuni kullum. Saboda shekara 50 ake wannan zancen fa, yau shekara 50 da wani abu. Shehu Sukari. Shehu Sukari. Gemun da bai sai kwanan nan ne ya bar shi, tuni ya kamata ya faka. Wai ba abin nan ba ne, tuni ya kamata ya faka. Yanzu dai ga tana alhamdulillah, ni ai sai na duba ne wallahi.
Alhamdulillah.
Da farko kuma barakallah, Allah ya kara masa albarka. Tun muna yin mitsi mitsi ba, tun muna yin mitsi mitsi shekara 54 kenan nake so. Allah kan magabata.
Wato kuna kai
Allah ya kan magabata. Yanzu zan gabatar da Khalifa Hassan Sani Kafanga, shi ma ya faɗa mana kalmomi, sannan a gabatar da limamai.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wa sahbihi wa man wala. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Manya-manyan shugabanni ne, manya-manyan mutane da suka halarci wannan wuri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Duk dai maganganu an riga duk an gama. Ya fi sai dai ɗan abin da zan ɗan faɗa daga cikin abin da na ji daga cikin wanda suka gabatar da jawabinsu. Na zo na tarar da Malam Nura yana gabatar da jawabi, yana faɗar cewa alherin da Allah yi wa wannan unguwa na cewa an samu masallacin Juma'a, dattijai wanda suka girma zuwa wani masallaci na Juma'a zai musu wahalar tafiya. Yanzu gashi Allah ya kawo shi kusa kusa a wannan unguwa. Saboda haka ni ma ina taya wannan unguwa farin ciki da samun wannan alheri, kuma Allah ya mana jagora. Sannan kuma shehi a jawabinsa ya ja hankalinmu akan sha'anin sallah. Ya faɗa abubuwa da yawa wanda yake duk wanda yake mai hankali ya kamata ya je ya samu ilimin na abubuwa na sallah. Haka ina jan hankalin wanda suke shugabanni a nan a samu wani malamin da zai a dinga darasi a wannan masallaci don saboda koyar da addini na musulunci. Babban lamari wanda yake damu na samari wanda suke suna makara wurin zuwa sallah. Da sun zo sun tarar ana ruku'u, kawai sai su kabbara, sai su yi ruku'u. Amma sun manta cewa sun manta da farillai guda biyu. Na farko ba su yi kabbara harama ba, sannan kuma ga tsayuwa don kabbara harama ɗin. To yaya sallar su take? Wannan yana abubuwa da yawa a matasa wanda suka makara lokacin da liman yana ruku'u. Sannan kuma liman Wato shugabanmu ya ji hankalinmu akan cewa lalle a tsaftace masallaci, a ci gaba da raya shi da wazifa da sauran karatuttuka. To tsaftar masallaci ba lalle sai akan haƙƙin waɗanda suke da haƙƙi suka gina wannan masallaci ba. Duk wanda yake eriyar wannan masallaci haƙƙinsa ne ya gani. Ko da ku da cire ainihin tsinken tsintsiya ne da aka yi shara, wanda in ba a cire ba wannan tsinken in wani ya Allah ya ƙaddara zai iya yin sarki da shi, kaga ya samu cutuwa. To in ka cire kaga ka samu ka tarar da alheri wanda yake mabukaci. Saboda haka ina gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala, ina murna da wannan taro da wannan juma'a ta farko da aka yi a wannan shekara. Kuma ni akan kaina a matsayina na uban kwamitin maulidin Shehu Ahmadu Tijjani, wanda shi Alhaji Tijjani Kankara yana daga cikin memba na wannan kwamiti. Ina godewa, ina farin ciki a maimakon ɗan kwamiti, ina taya shi murna da wannan arzikin alheri da ya gabatar. Allah kuma ya ƙara, Allah ya tabbatar mana da alheri.
Amin.
Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Amin shehi. Amin shehi.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, mun ji daɗi da waɗannan kalmomi na Khalifa Hassan Kafanga, wanda yake nunin cewa wato akwai jan aiki a wajen limaman masallacin. Yadda ya faɗa ɗan nan, so da yawa wasu suka taho, wai dacin duk aikin da ladan ya yi na kiran sallah da saurarawa ainihin bayan kiran sallar da ainihin hidimar da liman ya yi na sauraro har aka zo aka ba da mintuna aka zo aka tada sallah, duk bai damu ba. Sai yanzu an yi ruku'u ya zo ya sulu. Ya zo ya sulu kurin shi kenan, kuma shi bai sani ba ya yi tubali akan, ya yi gini akan tubalin doka. To wai abin da Kafanga yake janyo hankali, to akwai aiki a wajen limamai a bayan sallar, to kuma a ruka koyarwa. Kamar yadda hikima take da yanzu da yawa, an kaje ka zauna a bakin tasha ko a bakin titi, mutane suna alwala. In mutum ya zo bayan ya wanke fuska, sai kaga in ya zo wanke hannu, sai kaga yana ta wanke daga nan zuwa nan wuyan hannu, yana ta wankewa, wai shi wai magana yake, wai ɗazu ya wanke nan ɗin, eh, ya wanke ku'u ɗazu, to yanzu kuma daga nan zuwa nan ya ta yi. Suna nan tana barwa. Kaga wannan shi ma ya yi gini akan tubalin toka. Ashe akwai aiki kafin ga Allah saka alheri. Allah saka alheri. Saboda haka kafin dai ku ya haƙuri, yau shine farko dai ga Malam Muhtar, ainihin Khalifa Shehu Hamza, zai zo ya gabatar da 'yan kalmomin shi ma, sannan sai wakilin mai martaba sarki. To ga Malam Kabiru, to su za su yi. To yanzu bari fara ci yana fara. To Kabiru, to Kabiru ɗan almajiri ainihin zai gabatar da ainihin kalmomi shi ma. Ko za ka miƙe tsaye suna, ko ka miƙe ko ka juyo suna ɗauka. Za a harba.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Wannan shekara, kamar yadda shi ya faɗa a cikin huɗuba, wannan juma'a ita ce ta farko a cikin wannan wato shekara, kuma ga shi ta zo mana da alheri na buɗe masallacin juma'a wanda muka samu ƙari a cikin masallatan da muke da su. Wannan yana nuna sha'awar mutan kewayen wajen ne da addini. Kuma kamar yadda aka faɗa cewa bi abin iqtadi abil ƙarami wa man yushabih abuhu fa ma zalama. Da baba wanda yake karimi ake koyi, duk wanda ya kama da ubansa to bai zalunci ba. A tun muna, kamar yadda aka faɗa, shekara 10 Shehu Malam Abdulrahman, muka ga himmarsa a cikin ilimin fiqh, yakan karantar da malaman mu irabi a nan fage, sai ya zo yana karantar da su, su kuma su karantar da mu. Wato shekara 10, kamar ban ko shekara 15 ba. To duk wanda ya san shi ya san shi tsayuwarsa akan koyarwa ta ilimi, sannan akan ibada. Ko sallah aka yi, to in ka lura a masallaci wanda zai fi nafilfili, za ka ga shi ne yake zuwa nafilfili. In ka lura daga cikin ɗabi'arsa, wato in ya ga munkari ko a ɗaki sai ya yi hani a kai.
Wato akwai lokacin da muke farkon tahajjudi wani shekara 20 da wani abu. Yakan tsawatar akan cewa waɗansu suna kwance yanzu kusa da nan, muna sallah muna samun irin wannan ganima, amma su suna kwance. Yana zabarawa akan wannan, kai hatta kai mai kiran sallah ma, masu kiran sallah yakan yawan gyara musu haɗa kiran sallah da bismillahi da alhamdulillahi da zikiri, in an gama kuma a haɗa da wasu abubuwa. Ya ce ga yanda ake kiran sallah, ya tsara cewa kiran sallah ga yanda yake a yanda aka rawaito shi. To duk irin waɗannan koyarwa tasu muna tunawa tana amfana. Yau gashi abin da Allah ya amfanar daga zuri'arsa, wannan masallaci wanda yake masallacin Hamsi, gashi ya zama jami'i, kuma ga yaransa, ko da 'ya'yansa in ka duba ai za ka dinga ganin cewa hasken kulawa da addini yadda Allah ya ɗora musu duk ga baki ɗayansu. Wannan duk godiya ce ga Allah. A wannan tsari na protocol an ce in yi magana, amma an gabatar da ni ne a gaban shehunan mu, amma ya zama wajibi ne sai a yi shi yasa aka yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Salamu warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Shehu Muhammad Kabir, sai Shehu dan almajiri, Allah subhanahu wa ta'ala ya kara lafiya ya ji kan shehi. Ya yi magana mai fa'ida gaske cewa wato in dai an ga an yi to kar a yi shayin yin magana. Shehu Abdulrahman haka yake. In dai an yi ba daidai ba to sai ya yi magana. Irin Shehu zana gaban gani. In dai an yi ba daidai ba to sai ya yi magana. Yana sauran rediyo, yana da telefon. Yanzu nan da an yi ba daidai ba zai buga ya ce wannan abin da ka faɗa ba daidai ba ne. Ko a talabijin ko a rediyo. Eh, ko bare ko ya karɓi lasifika zai yi bayani duk abin, ba abin da ya masa ko ka ji daɗi ko ka ji daɗi, shi sai ya gyara maka. Eh, to haka shi Abdurrahman yake. Haka shi Abdurrahman yake. Ba na mantawa muna ɗan matashi haka. Muna zuwa wata makaranta gidan su Shehu Abdullahi Wais lokacin Shehu Malam Karami yana nan, Allah ya masa rahama a wajensa. Wato Shehu Abdurrahman muna yara sun kuma suna da tijai ba? Suna da tijai ba na manta da shi da limamin Kurna da limamin Ungogo. Ainihin da wani ana cewa da shi Imamu wani lokacin da har yaran gaba a karɓar Allah liman ma liman Allah ji kansa. Ainihin wato Shehu Abdurrahman dan ko yaya muka yi dan wani abu zai ce wannan abin da kuka yi ba daidai wani ku daina yi. Ga yadda za ku ga yadda za ku yi. Ba a raina, saboda haka masu jagoranci kar ku yi wasa, kun je da mu yake ko? Eh, ka'ida ce Annabi Muhammad ya bayar sallallahu alaihi wasallam, yana ce Dabarani ya rawaito na hadisi. Idza khafiyat al khati'atu la tadurru illa sahibaha. Idan aka ɓoye wani mummunan aiki wanda yake yi shi yake ta nukurkusu da daga shi sai shi, to ba wanda za ta cuta sai shi. Amma wa idza zuhirat, idan aka bayyana wannan mummunan aikin ana yi, falabtu ghayyar, kuma ba a canja ba, aka shiru, to in bala'in ta ya sauka barratul ammata, kowa sai ya ji a jikin an yi daidai ko an yi daidai. Malam Muhtar, sai Allah, bismillah, zo ka dan kalma. Eh, za ka yi doguwa ce. Malam Ali na Malam Hamza ya ce shi ma Allah ya matso zai an kalmomi kafin ya gabatar da gari.
Alhamdulillah, muna gode wa Allah da wannan taruwa a wannan waje, a wannan masallaci mai albarka. Ina tuno shekaru kamar 20 da ɗan wani abu irin wannan zaman da aka yi. Shehu Mahmud Salga da Khalifa Sama'ila suka zo buɗe wannan masallaci. Wato abin da ya ƙara bani sha'awa shi ne irin jawaban da wato Shehu Mahmud Salga ya su ne Shehu Shehu ya yi kamar kwafi. Irin jawaban da Khalifa Sama'ila ya su Shehu ya yi Imam Bashir kamar abin da ya faru. Kuma yau ga shi sun zo sun maimaita taron.
Khalifa na Malam Hamza Al-Ram. Ina neman Malam Ali Liman na Malam Hamza Bichi, shi ma ya zo ya yi kalma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar sauran ƴan uwa kuma ina gabatar da murna ta da kuma farin ciki na bisa ga wannan ni'ima wadda Allah ya mana. Da daɗewa Allah ya jaddada wa jama'a Abdurrahman rahama. Suna tare da mahaifinmu Shehu Malam.
Amin.
Ina gaban su za a buɗe wannan masallaci. Sai Hamza yake cewa yana so a mai da wannan masallaci Juma'a. Ashe zancen matabbaci ne. To da wannan kalmomi da suka yi, sai Malam Abdurrahman, Allah ya ƙara masa lafiya, yake cewa lokaci na gaba dai za a shi ma ya tabbata. To shi Malam Hamza da ya ambaci Juma'a da shi bai ce sai nan gaba, duk kowane bayani. To Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma yana daga cikin abin da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa alwala sirru addini. Mun ga aikin da shi Malam Abdurrahman yake bai gushe ba, bai canza ba. Allah ya masa da albarka. Shi Malam Alhaji Shehu Tijjani ɗan Kankara shi ma ya riƙe wannan aiki, dama shi muna ganin faɗaɗa ayyukansa ko ta ina, kuma da ƙabuli da albarka a cikinsa. Allah ya saka masa da alkhairi. Kamar yadda muka sani, da nan garin ba mu da masallacin Juma'a sai mun je Fage. Muka dawo muna zuwa masallacin Kwari. Yanzu ga shi nan, wannan shi ne wa'in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha. Muna fata wannan lamari Allah ya sanya albarka da alkhairi a cikinsa. Kira ga ƴan uwa almajirai, ƴan uwana, mu yi ƙoƙari domin raya masallaci shi ne masallaci. Muna fata Allah ya taimaka mana. Amin. Allah ya ƙara masa salatu, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya sa
Amin. Allah saka da alheri, Malam Ali, muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alkhairi. Ɗan uwa, kamar taro ya zo ƙarshe, muna yi wa Dr. Miftahu Umar, tsohon kwamandan Hizba na jihar Kan na Dala, ainihin muna yi masa barka da zuwa ya zo. Muna yi wa Alhaji Kabiru Sanda, shi ma ya zo wannan mazauni. Can ina ganin wannan Bala Khali, ainihin tun da farko yana nan da shi aka komai. Muna da sauran yan uwa waɗanda ba za mu iya ambatawa ba, kowa da sunansa da siffarsa da aikinsa. Muna fata Allah subhanahu wataala ya karɓa. Na hangi mai diwani ma, shi ma yana nan. Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi. Yan uwa, yanzu abin da ya rage ƙwaya uku ne kurum. Zan bai wa wakili mai martaba sarki ainihin wato mai kalmomi, shi kenan, sai kuma a kirawo limamai, malam ya gabatar da su, da kuma a faɗi tsare-tsaren da masallaci zai riƙa gudana, sannan ainihin kuma sai a yi addu'a a ƙarshe. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi.
Manyan shehunai tare da manyan malamai da muke tare da su a wannan waje, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu iko muka ga wannan rana mai albarka wadda aka buɗe wannan masallaci, masallacin Juma'a, wanda aka gabatar da sallar Juma'a. Kuma muna miƙa godiya ta musamman ga mai martaba sarki bisa sahale mana da ya yi wajen lamunce wannan masallaci ya tabbata a matsayin sa na Juma'a. Muna gode masa, Allah ya masa jagora.
Amin.
Kuma su shari'a commission su ma sun zo sun duba, su ma sun ba mu irin nasu gudunmuwa, su ma muna gode musu ƙwarai da gaske, Allah ya saka musu da alheri. Dukkanin jama'a da suka ba da gudunmuwa da yan kwamiti wanda suka tsaya aka yi ta kaiwa aka kawo har Allah ya tabbatar da wannan abu, to su ma muna gode musu ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alheri. Godiya ta musamman da shi Alhaji Tijjani wanda ya assasa wannan masallaci tun farko, kuma ga shi Allah ya nuna mana an yi sallar Juma'a ta farko a ciki. To Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya ji kan magabatan.
Dama wanda Allah ya sa gare mu da lalle mu yi ƙoƙari mu kiyaye, mu riƙe da abin da wa'annan shugabanni suka gaya mana wajen raya wannan masallaci, kuma neman ilimi wajen bayar da za a gabatar da wannan ibada. Muna gode musu ƙwarai da gaske yadda suka zo nan lafiya, Allah ya kai su lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah sarki da gari, muna godiya ƙwarai da gaske da waɗannan kalmomi, a ainihin wakilcin mai martaba sarkin Kano ne kamar Da shi izinin cewa a zo kuma ta bakinsa aka samu ainihin wannan izini. Saboda haka muna gode masa, Allah sa alkhairi. Martaba, Allah ya jagora. Amin. Kan magabata. Yanzu abin da za a yi na kusan ƙarshe shine za mu kira na.
Wai ya ce wai makocin malam yana so ya taimaka kan ce malam ya taimaka masa.
Na.
Ba yanzu ba malam.
Akwai liman wanda shi ne mai martaba sarki ya tabbatar da naɗinsa a matsayin limamin juma'a na wannan waje, wanda da shi ne liman rati, to yanzu ya kuma zama limamin juma'a, shi ne Malam Bashir Abdulrahman. Saboda haka muna gayyatarsa domin malam ya ƙaddamar da shi ainihin a matsayin shi ne limami da umarnin mai martaba sarkin Kano.
La ilaha illallah.
Eh, na mutum tuna.
Alhamdulillah ga wanda Alhamdulillah ga wanda mai martaba ya ba da izini akan cewa ya zamo liman ratibi na wannan masallaci. Yasa gashi ana gabatar da shi na a matsayin limami na juma'a, liman na wannan juma'a, limamin juma'a bayan zama wasu liman ratibi na wannan masallaci. Alhamdulillah, gashi ana gabatar da shi ga 'yan uwa, shi yasa ba wai za mu yi masa murna ba. Za mu tausaya masa ne gaskiyar lamari akan haƙoƙin da suka hau kansa. Saboda abin da duk da ake to sai fa an ƙara ninkawa wajen himma da riƙe jama'a. Da riƙe jama'a. Yadda za a riƙe jama'a shine muhimmin abu a rayuwa. Kuma a riƙe su ɗin akan gaskiya. Riƙe jama'a akan ɓanna abu ne mai sauƙi, amma kace za ka riƙe su akan gaskiya, to fa sannan ne fa abu yake sukurkucewa. Shi yasa sai an yi himma, an nuna hikima akan haka. Kuma yanda yake da can daman mai himma ne wajen neman ilimi. To a ci gaba da himmar wajen neman ilimin da kuma yaɗa shi. Domin yadda ake faɗa shi kowaye ma ko kai waye a iya cewa baka wuce ƙarfin ka koya ba. Tunda koyan da Allah ya faɗa wa fawqa kulli zi ilmin alim. Kuma ko kai waye kana da matsayin ka koya. Kana da matsayin ka koyar. Ko waye kai a ilimi ta yi ka samu wanda yake gaba da kai. Ko waye kai a ilimi duk yadda kake koma baya za ka samu wanda yake ƙasa da kai. Shi yasa ko yaushe dole a matsayin liman na liman ya zamo a shirye yake ya koya. A matsayinsa na liman ya zamo a shirye yake ya koyar. Kuma wannan ba sai shi ba, haƙƙi ne na kowa a cikinmu mu kula mu gane lalle lalle tsayawa da haƙƙin koyo, tsayawa da haƙƙin koyarwa abu ne wanda yake wajibi a kan Allah ya jagora, Allah ya taimaka jama'a ga liman na juma'a na wannan masallacin bayan da mun liman ne ratibi. Allah ya masa taimako, Allah ya masa
Sai na'ibi shine Injiniya Umar Abdulrahman.
To alhamdulillah, gashi shi ma dai yanda aka faɗa haza shiblu min zalikal asali. Shi Abdulrahman akwai sanda yake faɗa min hikaya, ya ce sanda suke ɗalibta. Sannan a tsarin yadda ake koyarwa cewa wanda yake ya riga zuwa shi yake fara karatu. Yace a sannan a gidanmu tun kan a buɗe ƙofa so da yawa mutum ɗaya ne kawai yake riga shi, shi ne malam liman da malam Nura ya faɗa yanzu. Shi ne yake riga shi kai littafi, shi ne yake zuwa na biyu. Shi yasa alhamdulillahi gashi shi ma Malam Umar mai himma ne a wajen koyarwa, mai himma ne a wajen koyo. Shi yasa wannan matsayi da aka bashi na na'ibi na limamin juma'a na wannan masallacin, babban abin nema a kai ya ƙara masa himma a ɓangarorin guda biyu. Musamman ya sanya zai shirya jama'a wajen koyo. A matsayinsa da injiniya na lantarki, da al'alla ya sanya zai shirya capacitances Series ne ko parallel, ya san yadda zai shirya resistance ba, to kuma a san yadda za a shirya jama'a. Wani lokacin jama'a ɗan sukan zo in series, wani lokacin sukan zo in parallel. Ba zai za a shirya su. Kula da jama'a ko yaushe shine muhimmi. A sanya aka riƙe jama'a aka kora su ga hanyar Allah. Allah ya ƙara himma, Allah ya ƙara taimakawa ko jama'a. An ga na'ibin liman gashi wanda ko ya dace ne a matsayin. Allah ya masa taimako, Allah ya masa jagora a wannan matsayi.
Sai wanda aka naɗa a gidan mai martaba sarki a matsayin ladan shi ne Malam Ahmad Hamza. Shi ne a matsayin ladani na Juma'a, kuma dama dai shi ne kullum ma ke ladancin. Amma da haka ne
To alhamdulillah, yadda malamai suke faɗa a koyaushe, shi liman haƙƙin limanci ke kansa, amma mu'azzin mai kiran sallah shine haƙƙinsa tsayawa kula da wakaci. A kula da wakaci, wakacin sallah ya yi, a yi ƙoƙarin yin kira. Kuma duk abin da za a yi ba sai shi ladan ba, wanda ya haɗa da liman da na'ibinsa da kowa ma, a dubi Allah a ciki. Wajibi ne a duk lamuranmu ya zama babban abin da muke dubawa Allah subhanahu wa ta'ala. Kan wani mai matsayi, kowane matsayi aka bashi, ya ringa ganin an bashi wani abu nasa ne. A'a, wani ɓangare ne na riƙe addinin Allah aka bashi. Kuma riƙe wannan lalle in zai yi, ya yi ta dan Allah. A riƙe addinin Allah, a ɗora bayan Allah akan addinin Allah ba dan kome ba, dan Allah subhanahu wa ta'ala. Ka a nufi wani abu daban, Allah shi ne mai komai. Inda aka riƙe wannan dan Allah, to kuma Allah shi ya san ya zai ma. In ka riƙe lamarin Allah, Allah zai riƙe ka. Man kana lillahi kana Allahu lahu. Duk wanda yake ya riƙe lamarin Allah dan Allah, to shi ma ko Allah sai ya riƙe shi. Bayan da za a yi ka riƙe lamarin Allah, to ba in gwamnati ta san ta riƙe mutanen ta, to ai ba kana ma Allah subhanahu wataala ya san ya riƙe nasa, amma baka zamowa na Allah sai fa ka riƙe lamarinsa domin sa. Ba ka riƙe lamarin Allah dan kanka ba ko dan wani. Allah ya taimako. Mu'azzin biladan. Allah ya jagora. Allah ya jagora duka lamura. Alhamdulillah.
Sai akwai wasu mutane guda biyu wanda shiri ne da ne. Akwai shi Malam Abdullahi Abdurrahman, aka ce shi ne zai zama na'ibin na'ib. Malam Abdullahi Abdurrahman shi ne na'ibin na'ib, wato ko da ta rikice ainihin yana daga wanda za su kama. Ni kuma ban san shiri ne da aka yi ba. Akwai Dr. Usman Abdurrahman, shi ma taso kana ina taso ta kan jana ya gurin gobe ban san dai da kuka ba, amma aikin ni na zo rigimar aiki. Eh, dole sai an samu masu kama wannan ratibancin, to akalla ko biyu ko sallah biyu a ce ainihin a ce yau su biyu ɗin nan, to sai su raba. Yau ga su a karɓar lawo.
Ka fara gabatar da mai suna?
To gashi.
Na mai suna.
Gashi nan, gashi nan.
An yi koyaushe ita.
Eh.
Ya sai dai Usman. Shi sai dai Usman daman tuntuni ya daɗe yana jan karatu ma ko? Sai da ake a nan ko tafsiri ko?
Ina Mustapha?
Bai jan Qur'ani.
Ina Mustapha?
Eh? Kai ne mai ja a sannan ko? A sannan da wata ƙira'a kake ja? Da Hafsu? Da ruwaya wa Hafsu daga Asim. Yanzu Allah ya sa duk ruwayoyin guda 20 ka iya. Shekara 10 rabon da zo tafsiri nan ko? Haka ne tun 2010 ko tun 2010 nan da shekara ta ƙarshe da na zo yin gabatar da tafsiri a wannan masallaci kenan ko? 2011 ma Bashiru ne ya zo ya gabatar. Amma dai sanda nake gabatarwa kai ne babban ma mai ja a sannan. Amma ka ce sannan kana ja ne da ruwaya Hafsu daga Asim. Bukata a shekarun da 13 da suka wuce a ce ina ma ka mai da hankali duk ruwayoyin 20 an iya su. Ya zama gobe mun zo sai ka ja mana da ruwayar Duri, ko ka ja mana daga ruwayar Susi ko Allah ya taimaka, Allah ya jagora, Allah ya taimaka.
Ga Mustapha su kuma karkala waɗannan su ukun nan To su ake son su zama lallai za su dafa wa limaman Juma'a kuma za su dafa wa salawatul khamsi, saboda aikin kamar yadda aka sani ga sun ga.
Yadda da na mai ake faɗa ya fa Mustafa min bainina huwa kasbi ma'amuruna wa amuruna al-hidba. Bayan farko da yake faɗa abokinsa Mustafa da Allah yake cewa fa Mustafa min bainina huwa kasbi. Ai Mustafa din Mustafa ne. Allah ya taimaka, Allah ya jagora, Allah ya taimaka.
To waɗannan su ne, ban sani ba kalmar godiya daga ciyaman ne Alhaji Yana Abdulrahman ko wani zai sa.
Ta dai babu shi amma shi ya dace a ce
Shi ne, to gane shi kenan.
Ga limanci ga kalmar godiya aikin sai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ba ga komai ba a ɗora waɗannan haɗuwar kalmar yanzu ana domin saboda duk wani wanda yake tunanin malami ne ya kama alhamdulillah a nan wajen shi ne ainihin a iyayen mu da suka tarbiyyace mu, Allah ya saka musu da alheri. To duk da baki da su ne ainihin su ne a nan wajen. To gaskiya a muna yi wa Allah godiya da Allah ya yi wa wannan ni'ima. Akwai ɗan uwa duk waɗannan da aka mafi yawan su dukkan su ƴan uwana ne da kuma wani da su. Allah ya saka musu alheri. Kuma mu da yawa Allah godiya wata hikima da Allah ya mana. Dukkan su daga daktoci sai injiniyoyi sai dukkan su kuma hafizan Qur'ani dukkan su. Ba mu da yawa Allah wannan godiya wannan ni'ima da ya mana. Allah ya saka wa ƴan uwa da alheri. Musamman a Sayyidi Bashir wanda alhamdulillah an faɗa yadda kusan ni ban san wani mutum wanda muka taso tare da mu a Kano. Da ƴan uwa na su shi mutum da gode shi kuma yayana ne. Da Halifa Tahani, Allah saka wasu da alkhairi, da babban Shehu wanda shi ainihin mahaifin kuma a wajen sa yake yin karatu a kenan. Domin saboda ya gaji shi ne a wajen mahaifinsa. Mutum da muka taso wa san malam da wani abu da wani ciki ko wani abu. Kullum gafa ka ce ana ta yawa yanzu har a nan zai yi ya hau taxi, ya hau keke, ya hau inda ya tafi wajen mahaifinsa. Har Allah ya masa rasuwa kuma ya koma wajen ɗansa, a nan yake karatu. Mu da abin da muka sani kenan. Allah ya saka wa kowa da alheri. Maƙota suka taimaka a cikin wannan hidima, Allah ya saka musu da alheri. Ɗan uwana wanda suka karfafe mu a cikin wannan harka, domin saboda ni duk wayannan abubuwa yan uwa da abokai na irin su Malam Abubakar da su kama irin su Hussein Ahmed, irin su Sheikh Ibrahim Lawan, dukkan su Allah ya saka musu alheri. Su ne abokan shawara a cikin wannan harkoki da baki ɗaya. Allah ya saka musu da alheri. Ina da godiya, Allah ya tabbatar da alheri, Allah ya kare amana, Allah ya saka wa kowa da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, la ilaha illallah.
Alhamdulillah, ana godiya ga dukkan waɗanda suka halarta, musamman ana godiya ga 'yan kwamiti na masallaci da suka yi ta kaiwa da kawowa ba gajiya ba. Muna godiya ga ainihin wato wakili ainihin mai girma ko mai martaba Sarkin Kano, wakilin hakimi, wanda shi ne da wannan masarautar gaba ɗaya. Muna gode masa, muna gode wa mataimakansa, muna gode wa duk waɗanda ainihin suka halarci wannan mazauni. Allah Maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda nake faɗa, ainihin godiya ga dukkan kowa da kowa da waɗanda suka ji daɗi ma ba su samu zuwa ba, duk ana gode musu. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Yanzu za mu nemi da addu'a, za mu nemi na na na.
Mun rabu da malam lafiya, mun ji daɗin kuma rabuwa da shi lafiya. Ya babba ni albarka, Kuma ya shirya da mu a wannan masallaci. Kun ga ba daidai ba ya kira mu ya mana nasiha. Mu ne makwabtan nan da ya shiga mu.
Ka lalata bakinka.
Ba wani abin da za mu ce sai godiya. Allah ya ƙara. Malam Hamza, Allah ya ba shi lafiya. Mai gari yan mata mun rabu da shi lafiya. Garin shi ya albarka ya yalwa. Ga awolu na ya canza shi. Da saka da. Na gode, na gode.
Alhamdulillah, yan uwa, Allah saka da alheri. Wannan suna da cikin shaida wannan masallaci. Kuma kamar yadda ya faɗa, yan mata, kusan tun da muka fara harkar masallacin nan, wallahi baya zaune baya zai. Kullum aikinsa ke nan wajen ya bar gidansa, ya bar gidan sarki, ya zo nan wajen ya ce a gyara nan ga yadda ya kamata. Duk shi ya ɗora ba kamar bai taɓa zama ba ko minti ɗaya. Allah ya saka masa da alheri.
Shehu Tuhami zai addu'a.
An gama.
Alhamdulillah, yan uwa, ga Halifa Shehu Tuhami, babban shi ɗan shi ba kowa ne ya san matsayin shi ba a garin. Shi ne zai kawo taro da addu'a. Allah saka musu da alheri. Allah ƙara jan kwana, Allah ƙara lafiya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Amin. Amin. Amin ya Maulana.
Amin.
Amin ya Maulana.
Amin. Amin. Amin.
Amin.
Amin ya Amin. Amin. Amin.
Ƙarfe 1 liman zai fara huɗuba zuwa je kafin da rabi insha Allah an kammala.
Sai da lafiya.
Yau baraka.